Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai gadi na, kashi na 7. Jan ajiyar zuciya ya yi da sauri kamar wanda ya ga abin tsoro. Kai, miliyan 2? To Yasin, account ɗina ba ko 1 million. Yadda ta yi maganar kamar doluwa ya sa ya fashe da dariya. Oh, kaji yaya, ni dai yunwa nake ji, kai min inda za mu ci fries ko da jollof rice ne. I can wait for the homemade. To a titi. Ya wannan Lailan bumburutu ce, kawai ci ba ƙiba, kuma fa a haka wai sai ana tsokana ta wai ni ce consumer, ita kuma irin soft girl ɗin nan. Don Allah wannan ba son kai ba ne? Bani da su kin ji? Ahlam ɗin Daddy, sai na bibbige su. Kaɗa masa kai ta yi kamar ƙaramar yarinya. To a taimaka a biya da mu entry ɗin, don dai ni ma ina jin yunwa. Ni kuma ice cream da pizza. An gama, ke ma za a kai ki naki, kuma zan hau lilo. Duk za mu. Ya faɗa yana biye wa rigimarta. Thanks you bro. Mwah. Ta yi masa blowing sumbata ta cikin tafin hannunta. Wuƙi-wuƙi ya da ido, kana ya sadda kai da sauri yana rarabar kaki don ya tashi motar su bar wajen. Ba ta suka hango wata mota ta yi fakin a gaban da su. Wata kyakkyawar mace ta kunno kai za ta fito. A firgice Ahlam ta ce, "Dakata, dakata." Kafin ya gama daidaita motar ta yi zaraf ta fice a motar. Da sauri Laila ta dafa kai ganin abokiyar faɗan Ahlam ce da suka fitina a can wancan karan. Ya Allah, yaya, wallahi ka je ka hana Ahlam, za su yi faɗa ne. Tuni Ahlam ta isa gabanta. Hello, hi, hello, wait don Allah. Waigowa ta ta kalli Ahlam. Yaya dai? Sis, please, kin gane ni? Ni ce wadda muka taɓa samun opinion gap tsakanin can da daɗewa. Oh yes, kamar na so ɗauka. Oh please, na zo ne in baki haƙuri. Wallahi na san ban kyauta ba, kin ji? Dama da ban da wayo ne. Da kika ganni nan duk girman gaɓoɓi ne. Na saurin girma ne. Ga wautar 'yan fari kuma auta. Me Salma za ta yi banda dariya? Kawai ta fashe da dariya. Ta buɗe hannu Ahlam ta shiga jikinta suka runguma juna. Kar ki damu, ban ƙullace ki ba, kuma ni ma ina son ki. Allah ya kiyaye gaba, kin ji? Su Mahmud da Laila duk suna tsaye a bayansu suna kallon su, fuska fal fara'a na jin daɗi. To, a ina kike? Za mu iya sharing contacts? Of course yes, ina cikin Villa ne. Babana shine FCT minister, amma mu 'yan asalin Kaduna ne, shi yasa ya kawo mu Abuja. Fatan za mu dinga zumunci. Yes dear. Ahlam ta kama hannunta ɗaya suka yi shaking hand tare da sauyin numbers. Har Salma za ta wuce ta waiga ta ga Laila ma na murmushi. Har ta ji tana ƙaunar yaran su kasance aminanta. Dama gashi rayuwarta take yi kamar Mariya, ba ƙawa ko bodyguard, ba sa mata rakiya. Don faɗan nan da suka yi da Ahlam bata bari kowa ya sani a gidansu ba, bare a hana ta fita ita kaɗai. Hi ƙawarmu, sunana Salma, ni ce meeting nice to meet you guy. Hi beautiful, sunana Laila, ƙawar Ahlam. Sorry da abin da ya faru a baya. Kar ki ji kin damu. Gashi ya zama silar zumuncin mu ai, bara in shige ko? Fatan za mu na sada zumunci. Da sauri Ahlam ta ciɓe da cewa, ai baki gaishe da yayanmu ba. Oh sorry big man, I head of tense problem. Ina yini? Ƙasaitaccen murmushi ya yi, yana gode ma Allah a cikin ransa yanda Ahlam ta zama change person. Ya kike? Ina lafiya, ta faɗa cikin barkwanci tana matsawa kusa da Ahlam. Gefen kunnenta tana faɗin, Ahlam, yayanku mai kyau ne. Ta raɗa ma Ahlam a kunne. Da sauri Ahlam ta mintsini hannunta, sai na ta wani mata mazurai ba tare ta ƙarasa abin da take son cewa ba. A tare suka fashe da dariya. See you later, bye. Ta katse kiran sakamakon shigowar kiran ummanta a waya. Yau ne ranar da suka fidda domin ƙara ganin yadda Ahlam ta ƙware a girkinta da suka kokkoya mata. Ta yi sosai yadda ya kamata. Mahmud ya yaba mata saboda ya lura ƙanwar tasa tana da saurin ɗaukar duk abin da ya koya mata, tana gane sa. Yana murna sosai saboda su Daddy za su zo su iske iyarsu Ba kamar yadda suka tai suka bar ta ba. Yau ne ranar dawowar su Daddy daga vacation ɗin da suka yi, don haka Ahlam ba zama sai ta ƙalƙala ko'ina ta gyara shi, ta shiga kicin ta shirya musu lafiyayyen coconut rice da pepper chicken da onion and liver sauce, sai white rice. Ta jefa masa tsillin-tsillin vegetables, ta haɗa kayan smoothie ɗinta waje ɗaya, ta saka su a wajen kankana, ta shiga bathroom ɗin don yin rantsatsen wanka don tarbar iyayenta. Tuni Mahmud ya tafi ɗauko su ba tare da ta sani ba. Ko ta fito ta kira wayarsa bayan shafe kusan one hour tana ƙyale-ƙyalen jiki. Hello, babban yaya, kana ina? Gani a airport. Ya Allah, shine ka gudu? I'm sorry, my queen. Zan makara ne, na ga kin daɗe a wajen wankan kuma ba na son a bar su Daddy suna jiran mu, so take care of house. Muna nan shigowa shortly. Yes B, ina jiran ku. Ta faɗa cikin shauƙi. Da sauri Mahmud ya katse ta. Me kika ce? Cewa na ina jiran ku. A kafin shi. Ta fashe da dariya da sauri cikin jin kunya ta kashe wayan. Murmushi Mahmud ya yi ya ƙanƙame wayan a ƙirjinsa, yana jin wani abu mai nauyi yana fisgarsa. Ji yake ina ma ina ma ai da ya rungume ta kawai, sai dai ya san wannan ba abu ne mai sauƙi ba. Ka yi haƙuri Mahmud, kar ka yaudari zuciyarka. Kana ɗan gidan ɗan gadin su kuma direban ta. Ai sama ta yi wa yaro nisa, kai dai kawai a yi sha'ani. Da wannan rarrashin na zuciyarsa ya miƙe ya nufi inda passengers ɗin jirgin suka sauka don tarar ubannin gidansa. Profesa cikin natsuwa da fara'a ya tarbi Mahmud. Barka da ganin ka Malam Mahmud. Sannunku da zuwa Hajiya. Yauwa Mahmud, ina baby? Tana can gida tana jiran ku. Yauwa to mu ƙarasa mota ko? Haka suka rankaya mota, ya kwashe kayansu ya sa a boot suka ɗauki hanyar gida. 12:37 PM suka shigo cikin gidan. Tun daga sama ta window Ahlam ta hango shigowarsu, tana gaban madubi tana kafa ɗaurin ɗankwali na wata jar atamfa mai touch ɗin baƙi a ciki. Ɗinkin riga da skirt ya bi ya kwanta a lafiyayyen fatan jikinta. Sai ta saka siririn sarƙa fashion da ɗan kunne, sai siririn abin hannu. Da gudu ta ajiye kwalban turare ta fito da gudu tana doubling step ɗin bene. Oyoyo mommy! Ta tsaya a bakin ƙofa tana buɗe hannu tana jiran wanda zai fara zuwa ya rungume ta. Da sauri mommy ta riga Professor fitowa, take ta rungume ta. Ta ɗaga ta kaɗan tana jujjuya ta. My daughter, ke ce haka? Kin yi dumur-dumur da ke? Oh, ba wannan ba. Uwar son yara, ke ba ki ganin shigarta irin na 'ya'yan Hausawa Fulani? Kai Junaid, sai ka bari in faɗa ɗaya bayan ɗaya. To shikenan na bari daughter, kin yi kyau. Rufe fuska ta yi da tafin hannunta bayan haɗa ido da suka yi da Mahmud, wanda yake riƙe da akwatunan su Daddy, ya yi saƙaƙe yana ƙure mata kallo. Lallai Allah ya yi halitta. Ko ina ta ji irin full fashion ɗin nan. Yana ganin sun haɗa ido ya yi maza ya sadda kai. Yana raɓe su zai wuce. Fisgo rigarsa ta yi tana masa gwalo, gami da cewa wee an dai yabe ni. Wani ko ba a yabe sa ba wee. Dariya iyayen suka fashe da shi. Oya mu shiga daga ciki, mun fara kenan da sauraron shiriritarta. Kan bu ni wallahi ba zan taɓa yarda ba. Yaya ka ga mommy ko? Murmushi Mahmud ya yi, yau dai ba bakin magana. Ai ba za ka zo ka tare mun ba. Ya Allah Ahlam, ki ƙyale shi, ba ki ganin duk kin bashi kunya ne? Cewar Profesa yana murmushi da jin daɗin sauyin da ya gani a tattare da ‘yarsa, wanda baya taɓa raba ɗayan biyu, Mahmud ne. Subhanallah, bai san sanda ya soma jero ma Mahmud addu'ar fatan nasara ba a zuciyarsa. Ya sauya masa kangararriya kuma taɓararriyar ‘yarsa da suka gaza bata sahihiyar tarbiyya tsawon rayuwarta, amma shi a cikin 'yan satuttuka. Lallai wani baya tarbiyyar sai ɗan talaka rainon turɓaya wanda ya ga gwagwarmayar rayuwa, ya ga jiya ya ga yau. Dining room ta wuce da su ta zaunar da kowanne a seat ɗinsa. Sai ta saka suka rufe idanuwa kana ta bubbuɗe Foil paper ɗin da ta rurrufe dishes ɗin da su. Wani ƙamshi ne ya doki hancin Momi, ta saurin wangale ido. Momi ba dai son jin daɗi ba. A sauri ta furta, "Wow! A ina aka yo order ɗin nan? Gaskiya sun samu regular customer. Tun ban testa ba, na yi grading ɗinsa 10 over 9, 9 over 10." Tsallen murna Ahlam ta yi, kana tana kama hannun Mom. "Momi, hannun ɗiyarki kenan. Kin san ma na zama Madam Chef. Hahaha, ina wane ke da wanga girki?" Ƙwalƙwal ta da ido. Allah kuwa ni ne kuma a tambayi Yaya Mahmud ko ma sa man hannu bai ba. I want to feed my parents with my better cooks. Wow! Ba a nan ba dai, sai mun ci mun ji, cewar Professor. Ahlam zumburo baki ta yi. Daddy, ai dama na san ka daina so na. Ya Mahmud ne kawai yake ji da ni, ya kai ni mall, ya kai ni yawo, in yamma ta yi ya koya min karatu, ya koya min girki, kuma ga shi kai kuma kana kushe ni. Ah, wane mutum in ce ba na son ki? Shikenan, let us taste the food, my dear. Yauwa Daddy, bari in je in fiddo muku da smoothie ɗinku my ya yi daɗi fa, ga garɗi ga sanyi. Ta kwasa da gudu zuwa kicin ɗin tsakar gida. Momi kallon Daddy ta yi, kowa da maganganu a bakinsa. Wannan canjin abin alfahari ne. Oya, mu ci abinci ko? Professor ya magantu. Ya mu ci. Kowannensu ya saka fork a abincin. Sai dai Professor ya ƙi ci, tsoro yake yi kar ya ji gishiri gawu a bakinsa. Don yana da yaƙinin Ahlam ba za ta taɓa girki mai kyau da ido ba kuma ya yi daɗi a baki. Kai mana, Momi ta tambaye sa. Eh, wai dai ki fara ci. Momi da bata fahimci komai ba, ta kai first fork a baki. Wani zabura ta yi gami da dira cokalin akan plate ɗin. Kai wow! Da sauri Daddy ya gaɗa kai tun kafin ya ji me za ta ce, kuma daidai na Ahlam ta fito hannunta da tire ɗin smoothie. Ai dama ko na ji halan ta zuba gishiri. Wani irin gishiri kuma? Wallahi abincin nan over excellent ma. Kai ni taste ɗin ma har kama yake min da na Users Eat and Beat a da, amma ba yanzu da suka lalace ba. Riƙe ƙugu Ahlam ta yi cikin fara'a. Mommy, to ai da Mahmud ya yi aiki a wajen, shi ne order all chef ɗinsu tun da ya je ƙaro karatu wajen ya mutu. Mommy, dan Allah ba dole in zama ɗaliba mai ɗaukar darasi ba? Yes, Mom ta faɗa tana ɗura abinci a baki. Lokaci guda sai ta zuba three spoon, bakinta ya cika fam, tana taunawa very very fast. Ta haɗiye da sauri, ta amshi smoothie ɗin tana zubawa da sauri. Mommy, ya kika ji girkin? Palatable and the smoothie is tantalizing. Runguma Mommy ta yi ta bayan wuyanta. Ina son ki, Mommy. Ni ma ina son ki, baby Mommy. Professor ganin sun shafa'a abinsu sun mance da shi zaune, yasa ya fara kai loma abincin, ba su ankara ba ya share plate yana neman ƙari. Gyaran murya yayi, "Uwata, akwai ƙari ne?" Eh Daddy, ya ji daɗin girki. To ya na iya girki? Ya yi daɗi. Abincin fa masha Allah. Wallahi very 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 delicious. Thanks you, Dad. Ta manna masa sumba a kunci, ta wuce da sauri tana haɗawa da gudu-gudu don ta ƙaro masa abincin. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni ya nufa nake cewa mun lafiya.